Cika ma'auni ko tauye shi wani lamari ne da addinan nan guda biyu suka yi hani da shi, walau Musulunci ko kuma Kiristanci, ta yadda za ka ga mai awon hatsi yana tauyewa kuma da gangan domin wani buri nashi na ƙashin kansa, wala Allah don cin ƙazamin riba ko kuma akasin haka. Kamar yadda dubun wani matashi ya cika a kasuwar Sabuwar Gayan da ke cikin ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Shi dai wannan matashi an sami damar cafke shi ne a yayin da yake gudanar da wannan muguwar sana'a na tauye mudu ko kuma ma'auni a awon shinkafa da yake yi a kasuwar. Ga dai kaɗan daga abin da yake cewa bayan da aka sami nasarar kama shi dumu-dumu da wannan laifi.
Sai ka gaya mana sunanka.
Usman.
Usman. Usman wa?
Usman Shehu.
Wani sana'a kake?
Shinkafa.
Ke dafaffiya ko ɗanya?
Ɗanya.
Ma'ana kai ma'auni ne kenan.
Eh.
To a wani anguwa kake zaune?
Unguwar Tsalha.
Unguwar Tsalha. Ok, Maraban Jos.
Eh.
To gashi a ka zo nan kasuwar Sabuwar Gayan kuma ana tuhumar ka da ha'inci, ma'ana wajen awo kana ha'inci. Me gaskiyar lamarin?
Kaddara ce tsakanin Allah, kuma kaddara ta riga fa ta zuwa, sai dai a yi haƙuri, amma an Allah ya yarda wannan aiki ba zan sake yin sa ba.
Amma kana yi din?
Eh, ni a wannan kasuwar ne kawai taɓa yin sa wallahi.
Baka taɓa yi a wani waje a wani ta kasuwan ba?
Wallahi ba taɓa yin sa a wani guri ba.
Tsakaninka da Allah.
Na rantsi da tsarkin mulkin Annabi Muhammadu.
To a gashi misali yanzu an kama ka dumu-dumu kana yin wannan abun, kuma ka yadda an kama ka.
Gwamnati ai ba ƙarya ba ce, na yarda da ita. Duk abin da ce haka ike.
To yanzu kai da aka kama ka ya kaji?
Ba daɗi.
Ba daɗi.
To ya kake yi wajen yin wannan ha'inci da?
Eh?
Ya kake gudanar da shi wannan cuta da kake yi?
Na'am?
Ya kake aiwatar da wannan abun? Eh.
Dabarun?
Eh.
Ya ce an sai shinkafa guri na auna ba ta kai haka ba. Roba ce a ciki nake sawa a ciki nake yin awo da ita.
An ce ne koko haka din ne an kama ka?
Haka ne.
To amma kana gani haka yayi?
Bai yi ba.
In ka ci wannan ya zama me in ka ci kuɗin wannan?
Haramun.
Haramun.
Eh, amma dan Allah dan Annabi ina neman alfarma. Da ka yau in an yi duniya da manzon Allah dan daraja Annabi Muhammadu. Dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na bar wannan abu.
To gashi yanzu Man Owa sun kama ka anan kasuwar Sabuwar Gayan da wannan ha'inci. Wani kira za ka yi ga 'yan uwanka irin masu irin wannan hali? Walau dai suna yi dai yau da kullum ko kuma za su fara, wani shawara za ka ba su?
Na'am, yan uwana?
Eh, masu irin wannan ha'incin wani shawara za ka ba su?
Ba sa yi gaskiya tsakanin da Allah fi sabilillahi, wasu dai suna yi, amma mu ni da kuma na zo nan na fara yi, ni da ma kuma da yawan Allah ya dama na bari wallahi.
To akwai wani shawara da za ka ba su?
Eh?
Masu yin irin wannan halin wani shawara za ka ba su?
Duk zan sa su masu duk wanda ma har na tabbatar ma na gashi ma ya farawa ma zai yi ma zan hana shi.
Su ma jami'an Man 01 da ke sintiri a cikin kasuwar, waɗanda su ne suka yi nasarar damƙe shi, sun yi mana bayanin wannan gagarumar nasara da hukumar tasu ta samu.
Sunana Kasimu Usman, ni ne training officer na Man O na Sabon Gayan.
To gashi a mun gan ku dumu-dumu da wani wanda ake zargin yana ha'inci wajen tauye mudu. Me gaske lamarin kuma ya wani dabara akai kuka gan shi ko kama shi?
Lalle tabbaci hakika mun taho za mu wuce, sai wata mata ta gaya mana cewa akwai wani ɗan damfara mai awo, ga yanda yake, ga yanda yake, amma yana nan baya. Shine na ce to bari mu je, ina bari mu je da yara na wurin. Muna zuwa sai muka tadda sarkin kasuwa yana challenging din shi. Daga nan da ya zo sai ce yawa to ai ga mu nan ma. Sai aka ce mashi ya zazzage buhu, aka zazzage ba komai. Sai sarkin kasuwa ce masa ya zazzage wancan buhu din. Yana zazzagewa, lokacin da zai zazzage sai ya ɗauko wannan roban da yake jefawa a cikin kwanon ya awo da shi a ciki, sai ya jefar. Sai na gani, ina zuwa sai na mare shi. Da na mare shi sai na ce wannan roban da ka yadda fa. Sai na ɗauko roban, sai na ce sarkin kasuwa kaga roban nan. To daga nan shine muka taso shi muka kawo shi nan ofis ɗin sarkin kasuwa. Daga nan za a je sallah, sarkin kasuwa ce mu zo da shi nan mu aje shi, sai ya binciki, sai ya ce mu zo mu bashi sannan mu bashi.
A kun taɓa samun irin wa'annan mutane, mace ko namiji, yana aiwatar da wannan ha'inci, kun kama shi, ko ku shi wannan shine na farko?
Gaskiya wannan dai mai irin wannan gwajin shine na farko, sai dai kuma kwacin-kwacin irin haka kamar masu ƙananan buhuna.
Wanda bai kai ainihin jumbo ba. Muna shiga kasuwan, muna kama da sarkin kasuwa da sauransu, da wani kwano dai wanda dai sarkin kasuwa bai inganta da shi ba. Amma dai irin wannan dai ni ban ma taɓa ganin irin wannan ba sai a wajen shi.
To, a matsayin ku na jami'an tsaro, wani kira za ku yi ga al'umma domin ganin cewa sun saisaita kansu a cikin irin waɗannan kasuwanci?
To, alhamdulillahi, shi dai duk abin da za ka yi, za ka tsaya ka yi shi tsakaninka da Allah ne. Idan kuma ka ce ba za ka yi abu tsakani da Allah ba, to akwai jami'an tsaro iri-iri wanda ma baka san irinsu ba. Akwai wasu a cikin farin kaya, akwai wasu a cikin kaki, kuma ana ba mu report kala-kala, muna bi muna bincike. Da haka da haka ne har muke samun irin waɗannan.
Sarkin kasuwan na Sabon Gayan, Alhaji Jafaru, ya sha alwashin cewa ba za su ɗaga ma duk wani mai algus ko tauye mudu ko ma'auni kafa ba, ba kuma za su raga masa ba, a inda ya ƙara da cewa za su miƙa Usman Shehu a gaban kuliya domin kotu ta zartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV, daga jihar Kaduna a Najeriya.